إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah za mu yi darasinmu na uku cikin jerin darussa da muka fara yi cikin wannan littafi na Sharhu Masailil Jahiliya, wanda Salih Al-Fawzan ya yi wa sharha, wallafar Muhammad bin Abdul Wahhab. Ban sani ba, shafi nawa yana tafiya daidai da na ko ba, ban sani ba. Ni nawa shafi 21. Za mu tashi inda malai ce: fa hadhihi a'zamu masail jahiliya. An ga wajen? Malai ce fa hadhihi, in ba manta ba, muna ne matsala da farko, shine maganan bautan salihan bayi. Bautan salihan bayi, wannan daga cikin matsala na jahiliya, suna riƙe mutanen kirki, suna girmama su har kai da suna bauta musu. In suna da buƙata su je suna roƙonsu, in sun shiga musiba suna zuwa suna iltija'i da su, idan har suna buƙatan ceto sai suna neman ceto ta hanyar su, madadin su nema kai tsaye ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce fa hadhihi a'zamu masail jahiliya, wannan matsala na bautan mutane na ƙwarai yana daga cikin mafi girman matsaloli da jahiliya suke kai. Wahiya, ita ce ibadatul awliya, bautan waliyai. Idan aka ce waliyi, ana nufin mutumin kirki wanda yake mai imani kuma yake tsoron Allah, wasalihin, da kuma bayan Allah na gari, suna bautansu. Minal amwat, daga cikin wayanda suke matattu, wal ghaibina, da kuma wayanda ma ba sa, wal istighathatu bihim, da neman agaji da su, wal isti'azatu bihim, da neman tsari da su, wa talabul hawaij minhum, da neman wasu bukatu a wajen su, kama alaihi ibadul quburi al yawma tamam, kamar yadda masu bautar kaburbura a yanzu suke yi. Mun fahimta? To, lokacin mutanen jahiliya suna bautar waliyan Allah, suna bautan salihan bayi. Wa'annan salihan bayi suna nan matattu ne, su je kaburburan suna roƙon Allah ta hanyar su, ko kuma ba sa nan imma. Kuma in sun tashi daga cikin nau'in ibada da suke yi shi ne istighatha, neman agaji. Neman agaji idan mutum ya shiga damuwa, kamar roƙon ruwa, an shiga fari, sai kaga suna zuwa suna durƙusa a gaban kabari wani salihin bawa, su roƙe shi da shayar da su ruwa, abin da Allah ne kawai yake iya yi. Ko isti'aza, ko mutum ya shiga musiba ko wani abu zai nemi tsari, madadin ya nemi tsarin Allah, to sai ka ji suna neman tsari ne ta hanyar mutane. Mun fahimta?
Wa talabul hawaij minhum, suna neman bukatu a wajen su. In mutum yana cikin damuwa, yana da buƙata ko na haihuwa, buƙata ko na arziki, buƙata ko na lafiya, sai ka ga madadin mutum ya gaya wa Allah, sai ka ga mutum yana zuwa yana gaya wa bayin Allah wanda mutanen ƙwarai. Kamar yadda dai masu zuwa kaburbura a yau suke yi, mutum ya je wajen kabari, sai ka ga yan durkusa yana roƙon kabari ne, yana shafan kabari ne, wani ma har ɗawafi zai yi wa kabari, suna roƙon abun da wanda ke cikin kabari ne. Abin da ke faruwa a yau tamama. Fa ubadatu adriha al'an, kamar yanda masu bautan irin hubbare, akwai abin da ake ce hubbare, tom, za ka samu an ware ko kabarin mutum, sai ka samu an gina ko ɗaki ko wani abu, za ka samu ana girmama wajen. To irin wa'annan wurare ne su ne adriha da ake magana. Wasu za ka samu suna zuwa wajen suna bautata ma wannan wurare. Za ka yi mamaki ka ce, to ya mutum zai je ya bautata ma wani kabari, ko mutum ya je ya bautan wannan hubbare ne? Har ma masu zuwa ɗin suna musanta cewa bauta suke yi. Har ma masu zuwa ɗin suna musanta cewa bauta suke yi. To amma sun kasa fayyace mai bautar. Don ka taɓo su zaka ce ba sa sujada wa wannan, ba sa sallah a wajen, ba sa yin kaza a wajen. To ba shine iya bautan ba. Addu'a, in dai mutum zai je ya ce wai zai yi tawassuli da kabarin wai ne ya roƙi Allah, to wannan ibada ce, saboda tawassuli ibada ce. To kaga nau'in ibada da ake magana kenan. Ko mutum ya shiga damuwa ya ce bari ya je kabarin wai ne, ko Allah zai fidda shi wannan damuwa ne, to shi ne ibada. Kaga zaka ce ya kira sunan Allah, to shi Allah bai son in zaka kira sunansa ka haɗa shi da kabarin wai ne. Ka kira sunansa kawai ba tare da ka jingina neman wani abu a wajensa ta hanyar kabarin wani ba, bai son wannan. Shi ne kuma abin da ake ce shirka ne, don shirka haɗa Allah da wani a wajen abin da yake nuna bauta. Mun fahimci wannan? To shi yasa kullum za ka samu masu yi din suna musanta cewa bauta suke yi, waɗanda kuma suka san haƙiƙanin abin da ake nufi da bauta suna cewa bauta suke yi. To inda aka saba kenan, su sun ɗauki bauta a matsayin sai lokacin da mutum zai je ya sujada ko ya yi sallah shine bauta. Ba su ɗauki cewa addu'a bauta ba, ba su ɗauki cewa isti'aza bauta ba, ba su ɗauki cewa istighasa bauta ba, neman ceto ko tawakkali ba su ɗauke shi a matsayin bauta ba. Alhali kuma wa'annan ayyukan gaba ɗaya ibada ce. In ibada kuma ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wata qarrubu ila al-amwat, sannan neman kusanci zuwa ga ainihin mamata. Wa du'a'uhum min dunillah, sannan kuma ana roƙon wa'annan din koma bayan Allah. Idan mutum zai zo ya kira, ya waine taimake ni, ya waine daga ni, ya waine kama hannuna, ya waine, kaga ya bar Allah kenan. Madadin ya ce ya Allah taimake ni, ya Allah daga ni, ya Allah kama hannuna, ya Allah ka tsare ni, to ya koma kuma yana kiran ya waine, ya waine, ya waine. Waine nan ko da waye ne, ko shi waye ne, ba a kiran cewa waine ne ne kaza, abin da Allah ne mai iya yi. Wannan shine inda ake muke son mu fahimta. Yin haka matsala ce irin wa'anda jahiliya suke kai. Duk da cewa yanzu kana iya ganin ɗaiɗaikun mutane suna yi, to wasu suna yi da bisa jahilci. Wanda yake yi bisa jahilci nashi da sauƙi, amma wanda ya san haƙiƙanin ibada kuma ya je kai tsaye ya yi, to wannan yana aikata abin da yake shirka. Mun fahimci wannan? Wal istighathatu bihim, da neman agaji da su. Haza huwa ma kanat alayhi jahiliya. Malai ce wannan shine abin da mutanen jahiliya suke kai. Kama qala ta'ala, Allah ya ce su mutanen jahiliya wa ya'buduna min dunillahi, suna bautan wani koma bayan Allah, ma la yadurruhum, abin da ba zai iya cutar da su ba, wala yanfa'uhum, abin da baya iya amfanan su.
Wa yaquluna, kuma sai ka ji suna cewa haula'i shufa'auna inda Allah, wayannan muna zuwa wajen su ne saboda su ne masu ceton mu zuwa ga Allah. Ma'ana suna ceton mu ta hanyar kai bukatun mu zuwa ga Allah, ta hanyar ɗaukar damuwoyin su gaya wa Allah. A ganin suke kamar idan har su kansu suka gaya wa Allah, bukatun ba zai kai ga Allah ba, sai sun je wajen wani kabari ko kuma sun je wajen wani salihin bawa sun kira sunansa, sun yi riko da shi kamin bukatun su ya kai ga Allah. Kuma wannan din ba zai amfani su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wanda kake kira ne bai san kana kiransa ba. Mutumin da ya mutu, shin yana jin kira ne? Ba zai taɓa jin kira ba, ba zai taɓa jin kira ba. A inda yake na ɗayan biyu ne: ko ya aikata ayyuka na gari a duniya, yana cikin ni'ima, ya shagaltu da wannan ni'ima ɗin, ko kuma ya aikata saɓanin haka, yana cikin azaba, yana fama da wannan azaba. To wanne ne ɗaya da zai bar shi har ya saurare ka a ciki? Babu ɗaya daga cikin abin da zai iya barin sai saurare ka. Malam ya ce kazalika, haka nan, nafsu shay'il ana, asalin abun da ake kai yanzu kenan, abun da ake kai yanzu kenan. Haula'i quburiyun, wa'annan masu zuwa gaban makabarta, idza nuqishu, duk lokacin da aka tattauna da su, wa nuhu an ibadatul quburi, aka ce musu su daina bautan kabari, qalu, za ka ji sun ce nahnu ma na'budu qubura, ce mu fa ma bautan kabari. Kullum musantawa suke yi. Li'anna al-ibadata lillah, saboda bauta Allah kawai ake wa, sun yarda a haka. Lakin sai dai haula, wa'annan da muke zuwa wajensu suke kwance a kaburburan nan, waliyan Allah, salihan bayina, wasa'idun bainana wa bainallah, su za su zama wasa, za su zama yan tsakaninmu da Allah, su ne za su zama kaman tsani da ke tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Shi ne duka abin da suke hujjarsu. Ba za ka taɓa jin mutum ya ce maka yana bautar kabari ba, amma me yasa ba za ka je ka gaya wa Allah damuwanka ba, sai ka je ta hanyar kabarin wani? Zai ce maka saboda wancan ya zama shine tsakanina da Ubangiji, tunda wancan duniya ta yarda da salihancinsa, duniya ta yarda cewa waliyi ne, to saboda haka yana da garanti, shi ɗin nan idan na biya ta wajensa zai iya kai ni ga. To so da yawa za ka samu ana buga misali, kamar a buga misali da shugaba. Kai tsaye yanzu ka isa ka je ka ga gwamna ne? Ba za ka iya ganin gwamna ba, dole sai ka bi ta hanyar wani wanda ya san gwamna. Mun fahimci wannan? Za ka iya kai tsaye yau ka tashi ka je ka shiga Aso ka ga shugaban ƙasa? Ba zai yi ba, dole sai ka bi ta hanyar wani. To haka suke gani, kai baka kai ka je ka kai bukatan ka zuwa wajen Allah ba, dole sai ka biya ta wajen wani. Shi ne fahimtar su. Kaga ƙarshen sun koma suna kwatanta Allah da gwamna ko da shugaban ƙasa. Allah kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un, ba a kwatanta shi da wannan. Me yasa ba me bambanci? Saboda shi gwamna bai san me za ka zo da shi ba, shi yasa sai an bincike ka, an yi scanning jikinka, an yi kaza kamin a barka ka shiga. Shi kuma Allah akwai abin da bai sani ba. Shi gwamna mutum ɗan uwansa zai iya cutar da shi, amma shi Allah ko ne sai cutar da shi ne? Mun fahimci wannan? Shi Allah kamin ka zo, kamin halicce ka, ya san rana kaza zai zo kuma za ka zo ka roƙe shi. Saboda haka akwai bambanci, akwai bambanci. Shi gwamna ko shugaban ƙasa mutum ne, yana yiwa idan ka matsa da roƙonsa ma kana neman, kana iya tambayar sa wani abu da ba zai iya maka ba. Ma shi Allah akwai abin da ya fi ƙarfinsa? Mun fahimta? To haka za su ce wayannan wa'in ɗan tsakiya ne tsakanin mu da Ubangiji, wa shufa'a'una wa shufa'a'u lana inda, kuma za su zama masu mana ceto a wajensa. Abinda muka yi bayanin ceto shine kai ne kana neman wani abu, sai ka bi Ta hanyar wani ya nema maka alfarma, maganansa wancan ba zai iya kaucewa ba. Mun fahimta? Ɗa ne ya zama shi ne shugaban makaranta, sai ka je wajen mahaifinsa, ce ina nema abu nan ko a yi, ko mahaifiyarsa. Sai mahaifiyar ta zo ta kira shi, wai ne ga wani ya zo ya yi magana yana buƙatar ka za ka yi masa. Da ka samu wa za ka ce a farman wa mahaifiyar ko? To shi Ubangiji akwai mai tilasta masa? Mun fahimci bambanci? Saboda haka shi Allah ba za ka je ka kama kafan wani ya ce yana sa Allah ya yi ba. Shi ne bambancin Allah ta'ala da sauran mutane. Hadha huwa alladhi ankara Allah ala ahli jahiliya. Kaga irin wannan magana da irin wannan abin da suke yi da kuma hujjojin sunna shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi inkari wa mutanen jahiliya. Tamaman cikakke, ba wani bambanci. Su ma mutanen jahiliya wa ya'buduna min dunillahi, suna bautan wasu koma bayan Allah, ma la yadurruhum, abin da ba zai cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba abin da ba zai musu amfani ba. In an ce don me kuke bautata musu, sai ce ba bautan su muke ba. Wa yaquluna, suna cewa haula'i shufa'auna inda Allah, ai waɗannan don su cece mu ne a wajen Allah muke zuwa. Suna bautan gunki don gunki ya cece su a wajen Allah. Suna bautan rana don rana ta cece su a wajen Allah. Suna bautan waye su don duk abin da suke bautan saboda ya cece su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala, Allah ya ce wallazina takhazu min dunihi, wanda suka riki wani abin bauta kuma bayan shi Allah, auliya, kaman waliyai, ma na abu, suna ce ba wai muna bauta musu ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, mun yi riko da su ne kawai don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusanci. Shi ne abin da hujjar su. To me bambancin wancan hujjar mutanen jahiliya da kuma yanzu wayanda suke zuwa kabarin malam ko kabarin waine ko kabarin waine suke roƙo? Me bambanci? Za ka sha mamaki, wani hoton wani malami za ka samu zai zo ya durkusa a ƙasa ya yi sujada yana roƙon wannan hoto ne, yana roƙon wannan hoto. Menene ma'anarsa? In mun ce addu'a ibada ce, me yi addu'a? Me yake nan ibada? Waye wa hoton nan? Mun fahimci wannan hoton nan? Wani zai nuna maka cewa addu'ar ka ba zai ansa ba sai ka yi amfani da carbi kaza. Wani ya ce maka ba zai amfani, addu'ar ka ba zai ansa ba sai ka yi abu kaza. Sai a riƙa ɗaura ma addu'o'in addu'a wanda yake ibada cewa za a yi wa Allah kai tsaye, amma a ɗaura shi akan wani. Ya zama na kamin kenan ibadar ba za ta yi ba sai ka haɗa Allah da wani abu kamin ibadar. Wannan shi ne kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi inkari wa mutanen jahiliya. Ma abaduhum, sun ce ba bautar suke bari, annahum yarawna, saboda suna gani, annahum yusharikuna Allah fi khalqi wa rizqi, cewa suna haɗuwa da Allah wajen halitta da azurta da rayawa da kashewa. Hum ya'tarifuna, sun kuma sun yadda, anna hadha lillahi, cewa wa'annan abubuwa gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Halitta, kashewa, rayarwa, azurtawa, duk kowa sun yadda cewa Allah ne mai yi. Wa inna ma abaduhum, abunda suka yi kadai shine sun bauta musu li yuqarribuhum ila Allah zulfa, don su kusantar da su zuwa ga Allah kusanci, shine kawai abunda suka yi. Fa yaquluna, suna cewa nahnu ibadun mudhnibuna, suka ce kaga mu bayin Allah ne, muna aikata zunubi, ma'ana mu ba mu da tsarki. Kuma gaskiya ne, duk wani ɗan adam mai aikata laifi ne ko? Amma laifin kuma sai ya nuna cewa ba za ka roƙi Allah wani kana aikata laifi. Waye ne shugaban masu laifi a duniya? Iblis. Ya roƙi Allah ko bai roƙa ba? Allah ya amsa muku bai amsa muku? A lokacin da ya saba ma Allah ya roƙi Allah.
Allah ya ce, me yasa baka yi sujada ba abin da na halitta da hannuna ba? Yace ni na fi shi alkhairi, ni ka halicce ni da wuta, shi kuma da yumɓu, ta yaya ni zan masa sujada? Allah ya ce to na la'ance ka. Ce to ya Allah, bayan ka la'ance ni kuma ina da roƙo na guda ɗaya. Fanzirni ila yawmi yub'asun, ka jinkirta ni zuwa lokacin da za ta tashi mutane. Allah ya ce masa, ya ce na baka jinkirin amma zuwa wani lokaci sane. Ya amsa masa a lokacin da ya saba masa kuma ya yi addu'a, Allah ya amsa masa. Mun fahimci wannan? To saboda haka kenan idan ya zamana kasuwan kasantuwar kowa mai laifi ne, ba sai kenan babu wanda zai roƙi Allah kenan. Babu wanda zai roƙi Allah kenan. To su suna cewa saboda mu bayi ne masu zunubi. Wa haula, kaga wa'ancan kuma rijalun salihuna, bayin Allah ne nagartattu, lahum Jahun inda Allah, suna da matsayi a wajen Allah. Dalilin haka yasa fa nuridu minhum, shi yasa muke buƙata a wajen su an yatawassatu lana, su zama suna tsakiya tsakaninmu da Allah, inda Allah, wajen Allah, fi qubuli tawbatina, wajen karɓan tuban, wa ibadatina, kuma karɓan ibada. Saboda haka tunda su kuma salihan bayi ne kuma suna da matsayi a wajen Allah, to saboda haka sai muka miƙa kokon baran mu ta wajen su, sai su kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. To idan laifinka ne zai hana Allah ya amsa addu'arka, to me zai sa kuma Allah ya amsa addu'ar don wani ya kawo? Da wani ya kawo abu buƙatar ka din ya canza kai mai laifi ne? Bai canza ba. Mun fahimta? Da haka za haka nan zayyana lahum shayatinul insi wal jin, haka dai shaydanu daga cikin mutane da kuma shaydanu daga cikin aljannu suka adanta musu hadha al-amr, wannan al'amari. Wal ajib, abun mamaki shine annahum yaqra'una al-Qur'an, ko suna karanta al-Qur'ani masu yi, wasu ma suna da ilimi, suna karatu, suna karantarwa. Eh, mun bayyana wa yamuruna ala hadhihi al-ayat, ko suna karanta wa'annan ayoyi da ke challenging din sunna, amma wala yattabi'una laha, ba sa fadakuwa. Ka san fahimta da kuma shari'a daga Allah ne. To zai karanta aya, ayan tana magana a kansa ba, shi kuma yana ƙoƙarin ɗaukar aya yana jefa wani da shi. Mun fahimci bayani? Wa ma hadha, tare da wannan, yastamiruna ala ibadati qubur, kuma sun ci gaba da ainihin bautar kaburbura. Wa hiya min fi'l jahiliya, kuma hakan aiki ne na mutanen jahiliya. Wa hadha, wannan, li'annahum lam ya'rifu, saboda su ba su sani ba, ma kana alaihi jahiliya, wanda jahiliya suke kai, saboda ba su san wayannan masail ba, ba su tsaya sun karanta rayuwar jahiliya wani iri ba ne, yaya nau'in ibadarsu, yaya mu'amalarsu da mutanen ƙarai, ba su karanta ba sani ba. Lam ya'rifu, ba su sani ba, anna hadha min umuril jahiliya, cewa wannan yana daga cikin al'amura na jahiliya. Kaza natijatul jahl, kaga wannan shine sakamakon jahilci bi umuril jahiliya, da al'amuran jahiliya. Rashin sani ya sa kawai shi kenan ba ɗauke shi ma laifi ba. Amma da wanda ya san cewa wa'annan abubuwan laifi ne kuma ayyuka ne na mutanen jahiliya, kuma Allah ya musu inkari, kaga ba zai mutum ba zai zo yayi ba. Amma wanda bai san cewa hakan ba, to zai zo ya ga abu ne mai kyau, yanzu shi za a adanta masa, za a adanta masa. Shi yana gani kamar ya bi shortcut ne, kuma ya bi hanyar mata. Akwai shortcut ɗin da ya bi ka gaya wa Allah kai tsaye? Babu shortcut ɗin da ya kai ka gaya wa Allah buƙatar kai tsaye, ka neme shi da guna. Me yasa kuma idan har wahala ta yi wahala ba a gudu a ke gaba a lokaci guda kuma za ka gaya wa Allah? Kun bayyana. ثم قال الشيخ رحمه الله, sannan shehin malamin Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa wa hadhihi a'zamu mas'alatin, wannan shine mas'ala da tafi girma, khalafahum fiha Rasulullah, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a ciki.
Manzo Allah ya zo fa ata bil ikhlas, sai ya zo da ikhlas, tsarkake Allah da ibada. Wa akhbara, kuma ya ba da labari, annahu dinullah, cewa wannan shine addinin Allah, allazi arsala bihi jami'a rusul, wanda ya turo dukkan manzanni a kai shi. Ma'ana bautan Allah shi kadai ba tare da hada shi da wani. Wa annahu la yaqbalu min al-a'mal illa al-khalis, cewa Allah baya karɓan kowane aiki sai wanda yake tsarkakeke. Mun fahimta? Duk wani ibada da mutum yayi amma ya raba da wani kami yayi wa Allah, ba Allah ba zai karɓi wannan ibada ba. In za ka yi wa Allah, ka yi masa shi kadai. Wa akbara, kuma manzo Allah ya ba da labari, anna man fa'ala mastahsanu, wanda duk je ya aikata abin da aka adanta masa nan, faqad harrama Allah alaihi aljanna, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomar sa wuta. Wa hadhihi, wannan, hiya al-mas'alatu allati, ita ce mas'alan da tafarraqa li ajliha an-nas, wanda mutane suka rarrabu dalilinsa, baina muslimin wa kafir, tsakanin musulmi da kafiri. Me ya bambanta musulmi da kafiri? Wannan ne. Musulmi ya yarda za a bauta ma Allah shi kadai ba tare da an masa shirka ba. Kafiri kuma yana gani za a bauta ma Allah amma za a iya hada shi da wani abu. Mun fahimta? Wa inda kuma akan wannan din ne waqa'atil adawa, adawa, iyayya ya auku tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wa li ajliha, kuma dalilin wannan, shari'ar jihad, aka shar'anta yin jihadi. Don ana jihadi ne don a tsaye da kalmar la ilaha illallah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa qatiluhu, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har ya kasance babu sauran fitina. Fitina a nan shine shirka. Wa yakuna ad-dinu lillah, addini ya kasance na Allah ne. Mun fahimci wannan? To kaga a kansa ne Allah ya shar'anta a yi jihadi. A'zam mas'alati, shine mafi girman mas'ala, khalafahum fiha Rasulullah, wanda manzo Allah ya saba musu, shine mas'alatu shirki, mas'ala na shirka. Mun fahimta? Shirka ana maimaita kalmar shirka na ana faɗe ta, amma ba a cika hararo ta ba, ba a cika kawo ta ga ainihin fahimta ba. Shi yasa wani za ka samu zai bayyana maka cewa shirka haramun ne, amma kuma yana aikata shirka. Zai tabbatar maka cewa mai shirka ba zai shiga aljanna ba, kuma yana aikata shirka. Me yasa? Saboda bai gane ma menene shirka ba. Mun fahimta? Bai gane ma menene shirka ba. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ba'athahu Allah, lokacin da Allah ya turo shi na ina ne misali ko dai ban yi ba. Ok, a baya can ne? Akwai To, akwai bambanci ke amma inda muka tsaya kan yana muna tare. قال الله تعالى: قاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Sai ce hal lillahi min hajatin ila an yaj'ala bainahu wa bainaha. Ko? To ya ce shin Allah madaukakin sarki yana buƙata ne ya sanya tsakanin shi da bawa wani wasila? Wai Allah yana buƙatar sai an samu wanda zai shiga tsakaninsa da bawansa, kamar yadda muka misali da ainihin shugabanni na duniya. Allahu jalla wa ala, shi Allah madaukakin sarki qaribu, yana makusanci ne, mujibu, Kuma mai ansa addu'a ce, addu'a ne. Yasma'u, yana ji, wa yara, yana gani. Saboda haka shi Allah yana kusa da kowane bawa, yana jin kowane bawa, yana ganin kowane bawa, kuma zai amsa ma kowane bawa. Ba ka buƙatar sai ka nemo wani ya shiga tsakaninka da Allah kamin Allah ya ji ka ko ya ganka ko ya amsa maka. Wa yarham, Allah yana tausayi, yana da rahama. Wa yaqbalu tawba, yana karɓar tuba, an ibadihi, daga bayansa. Walam ya'murna bi ittikhadhi wasa'il, bai umurce mu da murki wani wanda yake yan tsakiya ba, fi du'a, a wajen addu'a. Bal amarna bi du'a'ihi mubashara, ya umurce mu kai tsaye mu roƙe shi kawai. Me ya ce? Fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah kuna masu tsarkake masa addini. Mun bayyana. Ku roƙi Allah kuna masu tsarkake masa addini. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa ku. Ku roƙe ni, zan amsa ku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suke girman kai ga barin ibadata, shine bauta na, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama dakhirin, suna kaskantar. A nan Allah ya ce ud'uni, ku roƙe ni, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Da ya ce innal ladhina yastakbiruna an du'ai, sai mu ce addu'a daban, ibada daban. Amma kaga da ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai ya fassara sai al ibada shine fassarar addu'a. Ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai ga barin ibada ta, bauta ta, to za su shiga wutan jahannama. Mun fahimta? Al ibada nan shine waɗanda suke girman kai wajen barin roƙona, to za su shiga wutan jahannama. Jama'ar Allah bi du'a'i, Allah ya umurce mu da mu roƙe shi mubasharatan, kai tsaye. Balam ya amurna bi ittikhazil wasa'il bainana wa bainahu, bai umurce mu da mulki wanda za su shiga tsakanin mu da shi ba, bai nemi mu haka ba. Bai ce ku roƙi wai ne ya roƙe ni ba. A wata aya ce iza sa'alaka ibadi anni, in bayina sun tambaye ka dangane da ni. Wajen tambayan waye Allah, sai ka ce su mun tambayi annabi dangane da Allah. Sai ce me? Fa inni qarib, ina nan kusa, ujibu da'wata da'i iza da'ani, ina ansa addu'ar wanda ya kiraye ni idan ya kiraye ni. Kuma Allah cikin ikonsa yana iya cewa mu roƙe shi ta hanyar annabi, mu roƙe shi ta hanyar annabi zai iya cewa, amma ya ce ku roƙe ni zan amsa mu, ku roƙe ni zan amsa mu. Shi ne ce hadhihi azam mas'alatin khalafahum fiha rasulullah. Wannan shine mas'ala wanda annabi sallallahu alaihi ya saba musu a ciki. Mas'alatu shirki, mas'ala ta shirka, bi annahu sallallahu alaihi wasallam, shi manzo sallallahu alaihi wasallam ma ba'athahu Allah, lokacin da Allah ya turo shi, wa arsalahu ila nasi, ya aiko shi zuwa ga mutane, awwalu ma bada'a, farkon abin da ya soma shine bid'awati ila tauhidillah, ya fara kira ne zuwa kadaita Allah. Shine farkon abin da manzo sallallahu ya fara kira zuwa gare shi. Wa inkari shirki, kuma yayin inkarin a daina yin shirka. Ya yi wa mutane inkari akan shirkan da suke, ya kirayi mutane zuwa kuma tauhidi kadai da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo sallallahu ya kasance yana cewa qulu la ilaha illallah tuflihu, ku faɗi la ilaha illallah za ku rabauta. To mun kai inda ake kenan ko? Wa yaqulu, kuma yana cewa umirtu an uqatila nasa, ko an umurce ni da in yaƙi mutane hatta ya qulu, har sai sun ce la ilaha illallah, sun ce ba abun bauta bisa cancanta sai Allah. Fa idza qalu ha, idan sun faɗe ta, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare jinayensu Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, minni, daga gare ni. Mun fahimci wannan. Fa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya kasance ya gashahum fi mujtami'atihim, yana zuwa wajen su a wajen tarukansu, inda suke taruwa, kamar majalisunsu inda suke haɗuwa, yana zuwa wajensu. Mun fahimta? Wa fi manazilihim, da kuma a gidajensu. Wa fi ayyamin musim fil hajji, da kuma lokutan taruwa na ibada a ayyukan hajji. Duk manzo Allah yana zuwa wajen su, wa yad'uhum ila tauhidi, ya kira su zuwa ga tauhidi. Saboda haka manzo Allah bai zauna ba sai wanda ya zo wajen sa ya gaya wa, a shi ke bin su har gidaje, har tarukansu, har wuraren da suke haɗuwa, yana gaya musu su bi su zo su kaɗai da Allah da ibada. Wa yadhhabu huna wa huna, zai je nan ya je nan, yana bi lungu da sako, saboda mai ya isar da wannan da'awa na kira zuwa ga tauhidi. Kama zahaba ila Taif, kamar yadda ya je Taifa, yad'uhum ila tauhidi, ya je yana kiran su zuwa ga tauhidi, kadai da Allah. Wa ifradullahi jalla wa ala bil ibada, kadai da Allah da ibada. Haza awwal ma ba da bihi sallallahu alaihi wasallam, shine farkon abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara yi. Li'anna hadha huwa al-asas, saboda shi tauhidin nan shine asas, shine asalin foundation, shine shimfiɗa na farko kenan. Wa haka za kuma ya ce, mala ya ce haka nan yajibu ala du'ati, ya wajaba akan wa'anda suke yin da'awa, masu wa'azi kenan ko, an yahtamu bi hadha al-amr, su himmantu da wannan al'amari na tauhidi. Ma'ana, a lokacin da za ka yi da'awa ko za ka yi wa'azi, ka rinka ba da emphasis akan maganar tauhidi da ikhlasi, kadai da Allah da tsarkake wa Allah ibada. Wa an yaj'alu da'awa ila tauhidi, masu da'awa su sanya kira zuwa ga tauhidi, hiya ahammu shay'in, shine abu da yake muhimmanci, fi da'awatihim, wajen kiransu. Mun fahimta? Sabanin yanzu za ka samu da'awa da ake mafiya yawa, za ka samu ba maganar tauhidi. Shi yasa da zarar kaga an yi magana akan tauhidi, sai ya zama issue, saboda kullum tauhidi ya zama bakon magana, bakon magana. Sai ka samu malami zai iya tsawon rayuwarsa yana karantar da littattafai a zaure, amma ba za a samu yana karantar da littattafan aƙida ba. Zai ma ce wa ɗalibi ya sayo littafin aƙida ya zo da shi ba. Wani ma ka zo da littafin aƙida ma zai ce shi baya karantarwa, saboda ne wayannan abubuwa za su rinka kawo damuwa, za su kawo fitina, za su kawo menene menene. To sai ya zama mutane ba su san tauhidi ba har yanzu. Ana girmama sallah, ba a girmama Allah. Ana girmama sallah, ba a girmama sunnonin annabi a cikin sallah. Me yasa? Saboda ba a karanta da su ba. Mutum ba sallah baya missing sallah. Da an kira sallah zai yi alwala, zai yi sallah, amma yana rataye da laya. Me yasa? Saboda in bai yi sallah ba sai kaga ya zama matsala. Ana ganin sa yana ana, sai kaga mutane suna magana, wannan baya sallah, baya kaza. Amma kuma gashi za ka samu da layu da kambu da guru da waye nan kuma ba a magana, har gaishe shi ma ake, ana girmama shi. Maza ke ake yi ake kira shi. Me yasa? Saboda ba a san tauhidi ba. Saboda ba a san tauhidi. Idan mutum yana da tauhidi, ya mutu da tauhidi, duk wani abu da bai yi ba ko duk wani laifi da ya yi, yana cikin mai mashi'ar Allah. Allah cikin yadda musu zai yafe masa. Akwai wanda bai taɓa yin sallah ba ya shiga aljanna. Mun fahimta? Ya musulunta, aka je jihadi da shi, aka kashe shi, bai aikata wani aiki ba banda wannan mutuwa da ya shahada shi kuma shiga aljanna. Idan mutum ya mutu da tauhidi ko bai yi sallah ba, Cikin ganin daman Allah, Allah yana iya yafe masa shiga aljanna. Ya ishe ka dalili, Abu Talib da ya zo mutuwa, annabi yana kansa, yana kiransa zuwa ga tauhidi. Bai ce masa tashi kai sallah ba. Ya ammi qul la ilaha illallah. Ya babbana, ka ce la ilaha illallah, kalimatan, kalma ɗaya, uhajju laka biha inda Allah, zan tsaya maka akan wannan kalma a wajen Allah zaka tsaya. Da a lokacin Abu Talib ya yi dace ya ce la ilaha illallah sai ya mutu, na zai je? Ya yi sallah? Mun fahimci wannan? Amma wallahi da za ka yi shekara 1000 kana sallah ba ka da tauhidi, ba za ka shiga aljanna. Da za ka yi shekara 1000 kana sallah ka mutu ba ka da tauhidi, ba za ka shiga aljanna. Ko ƙanshin aljanna ba za ka yi, kuma dawwama za ka yi a wuta saboda ba ka da tauhidi. Kai kana ganin mutumin da ba musulmi ba, idan ya zo ya je bai shiga musulunci ba, ya zo yana sallah yana azumi, za ka bi sallarsa? Za ka bi azuminsa? Zai sa ya samu aljanna? Bai samu, bai samu ba. Saboda haka tauhidi da kake gani ake sakaci da shi nan, to shi ne kuma wanda idan an riƙe shi kenan an samu tsira. Abinda annabi ya gaya Mu'azu kenan, ce ya Mu'azu, ina ƙaunar ka Mu'azu. Ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi ko ka san haƙƙin bayi akan Allah? Yace ban sani ba ya Allah da manzon suka fi sani ya Rasulullah. Yace haƙƙin Allah da ke kan bayinsa shine su bauta masa ba tare da su masa shirka ba. Haƙƙin bayi da ke kan Allah kuma zai shigar da su aljanna ba tare da ya musu azaba ba. A sai kenan idan ka mutu kana ba ka yi imani da Allah ba ka yi masa shirka ba, to kana da haƙƙi a wajen Allah zai shigar da kai aljanna ba tare da ya yi azaba ba. Mun fahimci wannan? In dai mutum ya mutu tauhidi ba da sauri, ba zai dawwama a wuta ba. Wannan shine aqida wanda yake ingantacce, shine aqida da sahabbai suke kai. Duk wanda ya mutu da imani, ya yarda da Allah, baya masa shirka, to ba zai dawwama a wuta ba. In ma akwai wani abu da zai iya shigar da shi wuta, amma ba zai dawwama ba, zai shiga aljanna, makomansa ne aljanna. Mun fahimci wannan? Saboda haka tauhidi yana da kyau, shine mafi kyau ma abin da ya kamata a shimfiɗa wa kowane mutum ya sani, ya san girman Allah, ya san girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Rashin sanin girman manzon Allah shi yasa mutum zai kawo bid'a ya ajiye sunna a gefe. Idan mutum ya san girman manzon Allah, ya san manzon Allah ya isa ya faɗa a ɗauka, ya isa ya aikata a yi koyi da shi, wallahi mutum ba zai ƙirƙiro bid'a ya ajiye na manzon Allah. Amma lokacin da mutum zai ajiye maganar annabi, ya ɗauki maganar wani ya ɗaura akan na annabi, har ma ya nuna maka na wani ya fi na annabi falala, to ka san bai san annabi ba, bai san girman annabi ba, bai san matsayin annabi ba. Ko me ya hana shi sani? Saboda bai karanci girman annabi ba. Shi ya je ya ɗauki sira kawai ya karanci tarihin annabi kamar yadda yake karanta tarihin wasu malama da sauransu. To haka a lokacin da mutum za ka samu yana haɗa Allah da wani kuma yau yana bauta ma Allah, to bai san girman Allah ba, bai san girman Allah ba. Kuma ko mu a nan fa da nake magana, ko mu a nan, ko mu a nan yanzu idan aka kama mutum aka ce ga wani mutum a can a bakin masallacin da ana dukansa, me yayi? Sai ka ce ai ya je ya yi wa mahaifiyarsa fyaɗe. Ya za a ji? Kowa zai tsine masa albarka, kowa zai tsine masa albarka. Sannan ga wani kuma yana rataye da layin laya kuma kusa da kai, shi kuma kana haɗa hannu da shi, wanda ya kuma laifi a wajen Allah? Rataye laya.
Me yasa? Saboda mu ɗin kanmu ba mu ɗauki shirka ɗin wani laifi ne da zai ba mu tsoro ba. Shi yasa duk lokacin da aka yi shirkan ba ma firgici. Amma idan aka ce a wani sabo ne, wannan me yayi? Wallahi ya kashe wani ne, sai kaga mutane suna ganin sa a wannan kaza kaza, shikenan. Saboda me? Muna firgita da laifuka, wasu laifuka wanda bai kai shirka ba, amma na shirkan bai dame mu. Me yasa? Saboda har mu din ma ba mu ɗauki shirka ɗin a scaling da ya kamata mu ɗauke shi. To shine amfanin karatun aƙida. Da zarar an yi maganar shirka, ka tsorata, ka ga cewa ka bar duniya lami lafiya ba ka fara. Mun fahimci wannan? Malam ce faqad ata bi sallallahu alaihi wasallam bil ikhlas, haka ne? Lallai manzo sallallahu ya zo da ikhlasi, ikhlasul ibadati lillahi azza wa jalla, tsarkakewa Allah ibada mai girma da ɗaukaka, wa tarku ibadatu ma wallahi, da kuma barin bautan wani wanda ba Allah ba, min al-awliya'i, na waliyai, wasalihin, da salihai, aw ghairihim, ko wani su. Yana daga cikin rashin sanin girman Allah da tauhidi yasa ake ganin cewa ana iya raɓan wani salihin bawa kami a kai ga Allah. Amma wanda ya san girman Allah, ya san ƙudurar Allah, ai ba ka buƙatar sai ka raɓi wani, ba ka buƙatar. Sannan salihin bawa da waliyin Allah nan, mu muna auna zahirinsa ne, ba mu san abin da ke ɓoye ba. So da yawa wanda kake ganin cewa salihin na auren Allah ba salihi ba. So da yawa wanda kake ganin cewa waliyin Allah ne ba shi ne ba. Wani lokaci muna auna walitaka inda wasu abubuwa da mutum yake yi na wanda ya saba ma al'ada, wanda kuma shi ba shi ne ma'aunin farko ba. Don mutum ya zo yanzu yana yin wasu abubuwa na ban mamaki, ba shi ke nuna walitakansa ba. Don mutum ya zo cikin manyan kaya, ya bar gemu, ya sa rawani, yana riƙe da carbi, yana kaza, sai kuma ya zo ya yi wani abu. Misali, wani ya daga hannu zai mare shi, sai hannun ya tsaya, sai a ce ka wannan waliyin Allah ne, kaga ba ya damuwa. To wannan ba shi ne ma'aunin wali na ba. Wannan ba shi ne ma'aunin wali na ba. Ko wani wanzami ka samu, shi ma an kai yaka hannunka zai kafe, shi ma waliyin wanzamai ne. Ko ma wani mahauci, ko wani mai farauta, ka daga hannu zai ji hannunka zai iya kafewa, to shi ma waliyi ne. Saboda haka ba shi ne ma'aunin walitaka. Shi yasa muke kuskuren fahimta. Kullum mu rinka kyautata wa mutum zato ne, ba wai mu yi masa taskiya. Idan mutum ya zama mutumin kirki ne, yana kula da ibada, akwai alamar tsoron Allah, muna kyautata masa wannan waliyin Allah ne, salihin ba. Wani ya rasu, manzo Allah ya zo, sai wata ta zo tana taskiya, ai wannan mutumin kaza ne, mutumin kaza ne. Annabi ya ce kina faɗan maganar ki, ni ba abin da zan iya cewa sai dai ina masa fatan ya zama abu kaza, abu kaza, abu kaza. Shi manzon Allah cewa yake masa fata. Saboda haka manzon Allah yana nuna mata mai kar ka yi wa wancan ne taskiya, sai dai a masa mai kyakkyawan fata, sai a masa kyakkyawan fata. Kuma manzon Allah ya ba mu labari musamman al'amura na ƙarshen rayuwa, ya ce akwai mutanen da za su zo karatun Qur'ani, suna karatun Qur'ani sai ka raina naka, in suna sallah sai ka raina naka, amma kuma duk abin da suke yi ba zai wuce rufin ɗaki ba. Kaga misali ya nuna maka kenan, in kana ruɗuwa da appearance na mutum da waye, jajircewa mutum da sauransu, wannan ba shi ba, sai dai ka kyautata masa zato kawai. Saboda shi taqwa, manzo Allah ya ce ina attaqwa hahuna, zuciya. Waye kuma masanin zuciya? Allah. Wa huwa alimu bi zati sudur. Mun fahimci wannan? Saboda haka baka da tabbacin wanda wai kake raba shine ya kai maka aikin nan tsarkakekke ne a wajen Allah, baka da wannan tabbacin. Shi yasa duk wanda ya mutu, ko limamin Kaba ne, in ya mutu, abu wanda annabi ya ce ku yi masa addu'a, ku nema masa gafara a wajen Allah. To idan waliyin Allah ne tsarkake, me zai buƙaci gafara da za ka yi?
Shi ma yana buƙatar addu'ar ka, kai kuma ka je kana raba da shi. Shi da shi ma fa yana nema ne fa a wajenka, ka zo ka yi masa istighfari ya samu gafara a wajen Ubangiji. Kuma haka manzo Allah ya ce a yi. Mun bayyana. To ta yaya za ka zo ka raba, ka ce ka raɓe shi, shine kuma ya ɗauki roƙonka, buƙatunka ya kai wa Allah, alhali Allah kuma ya shimfiɗa hannu sai yana jira ka roƙe shi ba ka? Akwai wauta a ciki. Mun fahimta. Hadha huwa dinu rusul, ya ce wannan shine addinin manzanni, addini na ikhlas. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu turo gabanin ka wani manzo ba, illa nuhi ilayhi, ba sai mun masa wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abun bauta bisa cancanta sai ni, fa'budun, ku bauta ni. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kowace al'umma mun tura manzo. Idan manzon ya ji abin da yake cewa, ani ibudullah, akan ku bauta ma Allah, wacce tariku dagu, ku nisanci dagu. Mun fahimta menene dagu? Duk abin da zai kawar da kai daga bautan Allah zuwa bautansa ɗagutu ne. Duk abin da zai ɗauke ka daga bautan Allah koma bautansa ɗagutu ne. Mutum ne, aljanu ne, mala'ika ne, annabi ne, ko kuɗin nan ɗagutu ne. In dai kuɗin zai sa ka bar umarnin Ubangiji ka biya wa abin da kuɗin yake so, ya yana iya zama ɗagutu. Matarka tana iya zama ɗagutu, malamin ka yana iya zama ɗagutu, shugaban ka yana iya zama ɗagutu. Amma ya rage musu ko su yarda su ɗagutai ne ko su ƙi, wannan kuma ya rage wani abu daban ne. Amma kai da ka riƙe su a matsayin abun da za ka bi wajen saba umarnin Allah, to kai automatically ka bauta ma ɗagutu. Idan ya yarda da abin da kake yi, to shi kuma ya zai da ya zama ɗagutu. Amma in ya ƙi yarda, to shi kenan. Kamar kana zaune ne, ɗalibinka ko ɗan gidanka ya zo ya ce ya yi sujada a gabanka don ya girmama ka, sai ka gera zama ka ji daɗi, to ka zama ɗagutu. Shi kuma ya yi bautar ɗagutu. Amma a lokacin da zai sai ka daka masa tsawa, kana hauka, kana son ka bi da ni ɗagutu, kar ka sake bi haka, to kai ba ɗagutu ba ne. Shi kuma idan ya yarda da abin da ya yi, ya zama mai bautar ɗagutu. Mun fahimci wannan? To ɗagutun Allah ya ce mu nisance shi, mu kaɗaita Allah da ibada. Fa hadha huwa manhajur rusul, mala ya ce wannan shine manhaji na manzanni alaihi salatu wassalam, tsira da aminci Allah sabbata a kansu. Adda'watu ila ibadatillah shine kira zuwa ga bautan Allah, wa tarku ibadati ma siwahu, da kuma barin bautata ma abin da yake koma bayan sa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baqiyatul istilahat, sauran ayyuka na gari din kuma ta'ti tab'an lidhalik, sai su zo bayan suna bin annabi. Amma mafari kam shine tauhidi. Duk wani abun da zai zo ya zo bayan tauhidi. Idan ka kafa mutum akan tauhidi, komai ya zo zai iya zama. Amma idan mutum ba shi da tauhidi, to duk abin da ka kawo wucin ga temporary, ba zai ba mu yin sa ba. Mun bayyana? Za mu iya tsayawa nan? Sai mu tsaya. Wallahu jalla wa ala la yaqbalu min al-a'mal illa ma kana khalisan li wajhihi. Idan mu yi haƙuri fa, tauhidi kan yana da zafi gaskiya. Yawwa. Inda aka karanta tauhidin, ai shine abu da ya faɗa cewa shine yake kawo nuna adawa. Wanda bai so ta za ka yi adawa da shi. Wanda yake so to shine za ka samu kun tafi lami lafiya. Allah ya sa dai a ƙare karatun ba dambe. بارك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.